Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Hankalin kaf masoya na Jana ya tashi don an fara fidda rai da ita saboda yadda take azabtuwa, duk da likitoci sun dora ta akan magunguna, amma cutar ba ta baya sai dai gaba. Aka dawo da ita gida don dole Irfan ya karɓi sallama suka dawo gida, ya ce gara su tafi ƙasar waje, shi ma tausayin ta yake ji sosai. Hankalin kaf masoya na Jana ya tashi don an fara fidda rai da ita ma saboda yadda take azabtuwa, duk da likitoci sun dora ta akan magunguna, amma cutar ba ta baya sai dai gaba. Aka dawo da ita gida don dole Irfan ya karɓi sallama suka dawo gidan, ya ce gara su tafi ƙasar waje, shi ma tausayin ta yake ji sosai. A lokacin Ilham da ƙyar take daga ƙafarta saboda nauyin da cikin ta yi, twins ne, amma duk da hakan takan zo ɗakin Jana ta yi mata sannu kafin su tafi, sannan ta yi mata tofin addu'o'i a cikin ruwa, ta ce ta ringa sha, hakan ma tana ba ta addu'a, ta ce ta yi ta ringa tofa kuma a daidai mara tata da take mata ciwo. Sosai Janar kan ji daɗin hakan, kuma cikin ikon Allah sai gashi ciwon marar ya daina, amma jikin nata bai bar ta ba, ƙurajen suna nan suna azabtar ta. Ana gobe za a tafi da ita asibitin Egypt ne. Tana kwance lamo akan gadonta tana tunanin rayuwar da ta yi ta ashararanci na bin mata, alhalin hakan ba rayuwa ba ce mai kyau, amma shaiɗan ya fi tsare mata kafa saboda yadda ba ta jin tsoron iyayenta da kuma yadda abin da ta yin yake bibiyar tata ya samo asali ne tun a rayuwar bodin da ta yi ta shaku da wata lobar tata da ta koya mata harkar lesbian. Hawaye ne ke bin fuskarta tana istighfara a cikin ranta. Ilham ce ta shiga da sallama tana daga kafarta da kyar saboda yadda cikin yan biyun ya girma sosai. Ta shiga EDD ɗinta, ko ina na jikinta ya cika, ta yi tanjan. Ta zauna a kusa da Jana, ta ɗauki hannayenta ta ɗora su akan cinyarta tana faɗin, "Anti Jana, ki daina kuka, cuta fa ba mutuwa ba ce, kuma mai farko kuma fa zai yi ƙarshe. Wallahi ina tausayin halin da kike ciki, namura da kike ciki fa ba shine zai yaye miki ciwon ba. Na ce ki yi ta addu'a ko cikin ranki ne, kuma ki yi ta istighfar, Allah maji roƙon bawa ne, kuma Allah gafurur rahim ne. Allah ya sauƙe miki ya sa kafara dai. Ki ma gode wa Allah saboda kina iya motsa ma ki yi ibada, sannan kina cin komai, kawai dai lafiyar shi ta yi karanci." Ta hagoge mata hawaye tana ƙara tausar ta. Jana ta ja ajiyar zuciya da ta fita da ƙyar, jikinta akwai ɗumi, tana jin yanayin baya mata daɗi. Anya ma kuwa ba mutuwar za ta yi ba, ta saraifa. A hankali ta furta, "Ilham, na gode da kulawa sosai, wallahi ke yar uwata ce ba kishiya ba. Idan na ɓata miki rai a cikin gidan nan, ina so ki yafe min dan Allah, kuma ki taya ni roƙon Ubangiji ya yafe min laifukana. In na yi wa Ubangiji laifin da ina jin ba zai yafe min ba, saboda abin da na aikata babban zunubi ne. Harkar da aka aibata ta, aka nuna yin ta ba kyau, gara ka kwanta da mahaifinka ma a gaban Ka'aba akan ka yi ta saboda rashin kyanta da muninta da ya ɓaci, yin ta ya ƙazanta. Sai yanzu nake matuƙar nadama wacce ba ta da amfani. Wallahi sharrin ƙawa da kuma ingizawar shaiɗan ne. Ya Allah ka kashe ni ina mai yin tuba a yau, ya Allah ka ɗauki raina ina mai." Rufe mata baki Ilham ta yi tana faɗin, "Yi shiru don Allah haka Anti Jana. Allah na son ba mai neman yafiya da tuba a lokacin da ya daina aikata kurai. In har kin yi taubatar nasuha, ke dai ki ta istighfari, Allah ya yafe miki, amin. Amma kam harkar ba mai kyau bace kwata kwata, mai muni ce. Fatan mu dai Allah ya yafe miki saboda tunowa ba shi da amfani. Allah ya baki lafiya." Jana ta shiru tana jin Ilham ɗin ta kasa cewa dai komai sai kuka da take ta yi na nadama. Ilham ta yi ta tausarta tana bata kalami mai daɗi. Har barci ya ɗauki Jana ɗin, sannan Ilham ta tofa mata addu'a ta tashi da ƙyar ta bar ɗakin tana mai tausaya Janar. Da Momi da Hajiyar Jana da Irfan aka tafi Egypt, yayin da suka dira a wani babban asibiti. A cikin lokaci kalilan aka karɓi Jana aka bata gado cike da kulawa. Kwanan su biyu a can hankalin Irfan yayo gida, tunanin mai juna biyu ya ishe shi, saboda a ranar sun yi waya da sassafe ta ce masa bata jin daɗi. Ba shiri ya fara ƙoƙarin dawowa shi kaɗai, ya ce da su Momi su zauna su kula da komai kafin ya dawo ya sanar musu Ilham ɗin ce ke lebo. Su ma sun aminta da tafiyar tashi, suka hau yi wa Ilham ɗin fatan sauka lafiya. Kafin ya taho sai da ya tabbatar ya ga Janar, kuma hankalinsa ya kwanta da ganin nata domin ta fara samun lafiya ma an ɗora ta akan zafafan magunguna masu tsada wanda tun zuwansu da aka fara bata tana sha kurajen suka fara barinta, haka gabanta da ya kumbura ya fara sacewa, jikinta da ya fara samuwa. Ya yi mata fatan alkhairi ya baro su. Kafin ya taho sai da ya gaya wa Mansur halin da Ilham ɗin take ciki saboda ya tura masa matarsa Mamar Ra'is ta kula da Ilham ɗin. Aiko dai kafin ya iso Najeriya Allah ya ikonsa Ilham ta haifi yan biyu.
Biyun nata cikin kulawar likitoci a wani babban asibiti na kuɗi da Mansur ɗin suka kai ta shi da madam ɗinsa. Yara farare taskyawawa masu kama da ubansu fituk, maza ne dukansu masu cike da ƙoshin lafiya suka zo duniya. Matuƙar murna Irfan yayi da darasa asibitin ya wuce, bakinsa ya kasa rufuwa, ya ɗauki Hussein ya ƙura masa idanu ya aje yana farin ciki, ya ɗauki Hassan ma ya ƙura masa idanu yana jin soyayyar yaran a jininsa. Dukansu suna matuƙar kama da shi ɗin. Tabbas haihuwa kyautar Allah ce, babu mai baka sai shi. Gashi har biyu sukutum, wanda ya daɗe yana buri ya samu, ashe sai a jikin Ilham zai samu ƙaruwar. Lallai Ilham yar baiwa ce kamar yadda ake gaya mata. Ya ta hamdala yana faɗaɗa fara'arsa. Mansur ma ya taya shi murna sosai. Mamar Ra'is kuwa da ita hidima da mai jego da suka dawo gida. A can Momi da Hajiya ma sun yi farin cikin jin wannan karuwa da suka samu na yan biyu. Da yake Jana na jin sauƙi ba laifi, a kwana na 7 ta samu ta wartsake sumul, domin magunguna na mata aiki a jikinta, komai ya fara dawo mata normal, har allurai ana mata masu tsada duka. Dama Irfan ya dare maƙudan kuɗi ne dan kar a nemi kuɗi baya kusa, duk da ya san mominsa da abin dan za ta yi komai in baya nan, tun da yanzu momi akwai kirki, tana son Jana ɗin. A ranar da aka ba su sallama ba su dawo Najeriya ba sai da suka ƙara huta a hotel ɗin da suka dira. Mummy da Hajiya sun shiga cikin garin Egypt, sun shiga gurin shopping, sun yi wa jarirai siyayya, kowace ta yi wa yara siyayya saboda suna ƙaunar Ilham. Ko ba dan Irfan ba, Ilham ta daban ce yarinya, akwai shiga rai, dole ne su yi abin da za su faranta mata rai. Ita kanta Hajiyar Janar ta yi wannan siyayyar ne saboda ƙaunar da Ilham ke wa 'yarta. Ta sani, ta san abin da Ilham ɗin ta yi wa Jana na alkhairi, don haka ta kashe kuɗi sosai a siyayyar kayan jarirai. Haka suka jira Najeriya da ɗokin ganin twins. Irfan ne ya ɗauko su a filin jirgi. Ya ji daɗin ganin Janar fes da ita da kafafunta take takawa. Fuskarta ta yi kyau, ta yi haske, amma ta rame sosai. Ya ta murmushi yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ta gaida shi tana tambayar twins, ya ce twins na nan na jiran antunsu, suna mata fatan alkhairi da murnar samun sauƙinta. Ta yi murmushi ta ce na gode, ya mai jegon? Ya ce lafiyar ta kalau, ya kufan jikin? Ta ce alhamdulillah, na gode da kulawa. Ya gida kansa ya ce Allah ya ƙara lafiya. Ta ce amin. Su Momi a baya, ita tana gaba, sukan hira jefi jefi har suka je gida. Ilham ta ji daɗin dawowar Jana lafiya, ta yi mata sannu da fatan alkhairi. Jana ta ce mata, Sista Ilham, ai jiki alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nufe ni da samun sauƙi, na kuma gode wa Allah da ya sa zan ga yarana da idona, bari na ɗauke su ma. Ta ɗauki Hassan da yake baccinsa ta faɗin wannan daɗi ne tunda shi ne babba. Irfan ya ce kamar kuwa kin san sunansa Muhammad Zakar ba? Ta yi murmushi ta ce Hussein kuma Junior ba, Irfan ƙarami ko? Ya girgiza kansa ya ce baki canka ba, wannan marigayi zan sa masa Abba ne. Ta yi dariya tana faɗin masha Allah, mun gode da suna Abba, Allah ya raya mana shi. Hajiyar ta amshe da sauri tana faɗin amin amin, Allah ya raya min mai gida. Momi ma ta ce amin, Allah ya sa makaranta Alƙur'ani ne. Suka dire wa Ilham kayan tsarabar jarirai, ta yi ta musu godiya. Don a kayan momi har da atamfofi masu tsadar gaske, ga les guda biyu iri ɗaya, wai na Jana da na Ilham ne, ranar suna su fitar suna da shi. Jana ta ji daɗi dan sai a lokacin ta gani tabbas yanzu kam dole ta ƙara mutunta momin saboda yadda take son ta kuma take nunawa a gaban kowa, gashi bata nuna musu bambanci ba. To tun daga nan fara rayuwa ta yi wa Jana kyau saboda yadda ta koma ga Allah, ga yawan ibada, ta rabu da kowace ƙawa tunda ta ga ƙalubale, ta ga izina a kanta na taɓarɓarewar rayuwar baya da ta yi. Ba ta da ƙawa ko guda sai Nancy, ita ma ba kasafai suka fiye haɗuwa ba. Ita ma abin da ya sa Irfan ya bari suke zumunci, dan da ya ga Nancy lafiyar Allah take, tana da hali mai kyau, dan kowa ofis in ta zo aiki takan kame kanta, sannan tana baiwa Jana shawara ne mai kyau ta zamantakewar rayuwa. Tagwaye sun ci sunan kakanninsu, yayin da daɗi sai da ya tako da kansa ya zo gidan dan ganin jarirai har da tashi tsaraba shi ma. Ya ɗauki kowanne ya musu addu'a, ya cika mai jego da alkhairi ya juya. Hatta Irfan sai da ya baiwa Ilham tukuici na wannan haihuwa da ta yi masa. Nan yana ganin falala da nasibi a harkokinsa tun zuwan twins, komai nasa yake ci gaba. Ya sai musu motoci ƙira ɗaya, kuɗin su ɗaya, amma kowace da kalar tata. Jana ta yi murna domin tata ma Nancy ta baiwa kyauta. Jana ce ta ringa koya Ilham motar tun da ta yi 40 suke fita tare koyon mota. Komai ya daidai a gidan Irfan, rayuwa na tafiyar musu cikin jin daɗi da farin ciki, kan matansa a haɗe yake, kowace na daraja 'yar uwarta. Twins na da shekara guda Allah baiwa Jana ciki, har kuka ta yi a ɗaki ita kaɗai don murna saboda ta fidda rai, sai gashi Allah ya ji kanta ya dube ta ya bata cikin ita ma. Irfan ya ta nan nan da ita yana nuna mata kulawa, shi kan baya nuna bambanci, abin da yayi wa wannan shi zai yi wannan, baya nuna son wata yafi na wata yawa a gaban kowace. Kuma su ma hakan na musu Daɗi tunda baya rawa kan kowa a gaban su, sai dai in yana tare da ke a ɗaki. Cikin Jana na wata 5, ita kuma Ilham ta yayin dole, dan tuni Momi ta zo ta ɗauki Hassan Musha'il, ita kuma Hajiyar Jana ta zo ta ɗauke Hussein wato Mush'al. Yanda yaran suke tamkar Larabawa dan kyau, haka suke kiransu da sunan Laraba, dan ma sun san fassarar sunan mai kyau ce. Watan su na 17 kenan Ilham tana da ciki, sun sha ciki amma lafiyar su ƙalau, shi yasa kar su sha da yawa aka yi saurin cire su a gora. Irfan da yayi baki ya ƙi rufuwa ganin kowace tana da ciki, ya ta murna za a cika masa gida da albarkar 'ya'ya, haka yake so. Har mai aiki ya kawo musu, amma yarinya ce, dan Jana ta ce ba za a kawo budurwa ba. Ita Ilham ma cewa ta yi a kawo musu tsohuwa kawai. Jana ta ce mata, "A'a sista, tsofi akwai ƙazanta, gara ƙaramar, in ta fara girma sai mun sallame ta, saboda yaran yanzu suna girma suke fara son maza." Ilham ta yi dariya ta ce, "Ke kam Anti Jana akwai kishi dai." Jana ta ce, "Ai dole ne in wannan kishin, ke ma na san ba za ki so ki ga budurwa mai aiki a gidan nan ba saboda gudun matsala, duk da mun yarda da mijinmu ko?" Ilham ta gyaɗa kai ta ce, "Wannan haka yake." Cikin ikon Allah Jana ta shiga EDD ɗinta 'yan uku, wanda ta sha wahala sosai, dan ma sai da aka mata CS dama ta yi scanning, amma abin mamaki a scanning ɗin biyu ya nuna musu, sai kuma aka ciro uku, mata biyu namiji ɗaya. Sai dai namijin ana ciro shi kuka ɗaya bai sake ba, ya ce, "Gagarin ku nan." Yan matan da ya lafiyar su kalau, babbar kamar ta ɗaya da Jana, har irin idon Jana da yake da wani ɗigon baki a ciki sosai ta yokin Jana, ita kuwa ƙarama ta ɗan ɗauko mahaifinta. Asibitin ya cika da yan uwa, ana ta mata barka, ana murnar samun twins. Dama duk ta kumbura tun daga girman cikin, dama da ka ganta ka san ba guda ba ne a cikin. Haka da aka dawo gida aka yi ta zuwa barka. Ilham ce ke hidima sosai a cikin gidan, don ko yar aikin ba ta aikin da Ilham ke yi, tana ta nan nan da mai jego. Sai da Irfan ya ritsa ta a ɗaki ya ce mata, "Amma dai madam, ke ma fa patient, ya kamata ki ringa huta haka. Ina lura da ke fa kin fiye zare aiki, me amfanin mai aikin ne? Ki ringa huta, kada taki haihuwar ta zo ki jiga ta, please ki zauna haka, ba na son mace na wahala fa." Ta ƙura masa idanu tana dariya ta ce, "Amma dai dad, twins, ka san in mace na da ciki ma fa ana son ta ringa motsa jiki da yawa. Ka bar ni please in yi aiki na, in ban wa Anti Jana wahala a sabgar ta ba a tawa zan yi?" Ya tsatsare ta da idanu yana faɗin, "Ban ce kada ki mata hidima ba, amma ta yi yawa, a rage na ce, an gane?" Ta gyaɗa kai kawai. Ranar suna yara ba a canza musu suna ba, da Hassana da Hussainar su ake kiran su. Momi ce ta hana, dan ya so ya saka sunanta da sunan Hajiyar Jana. Momi ta ce ya bar musu, a gaban Allah ya kawo asa sunan nasu, tunda dai an fara ai akwai gaban. Yanda suka yi wa Ilham hidima hakan ma suka yi wa Jana. An kashe wa twins kuɗi a sayayyar kayan jarirai, haka ma Momi ta musu ɗinkin Senegal na wata rantsatsiyar shadda suka saka ran suna. Bayan watanni ita ma Ilham Allah ya sauke ta lafiya, ta haifo baby girl mai kyau kamar ta fituk, yarinya kamar Bafulatana, ga matuƙar farin jini. Kowa son ta yake, ana nuna mata ƙauna kamar ba mace a gidan, hatta dad nata yana ta rawar jiki a kanta. Ranar suna sai kawai suka ji yawa Nabilansi takwara. Nana Nabila ta ce Ilham ta ji daɗi domin sunan uwar ɗakinta ne. Dama ya alƙawaranta mata tunda ya san yadda suke da Nabilansi, haka ita ma Jana yana da niyyar a gaba ya saka mata sunan shaƙiƙiyarta Nancy, saboda sun ƙulla sun zama kud da kud, amma ya ce sai an samu Momi da Hajiya tukunna. Nancy ce ba baya ba wajen kirki, dan a haihuwar Jana ta yi rawa gani sosai, ta haɗa event, ta yi taro, ta yi hidima. Yan gun aikin su ta gayyata, aka ci aka sha a gun, har da Ilham ta haihu ma Nancy ta yi kara, ta yi mata abin arziki. ‘'Ya'yan Irfan sun taso cikin tarbiyya, ga su kyawawa, ba daga mazan ba, ba daga matan ba. Amma fa dukansu Nana Nabila ta ce musu, "Ku bani guri." Yarinyar kuma ‘yar baiwa ce kamar uwarta, kowa ya ganta sai ya ƙara kallonta. Ga farin jini ga kyau. Kai jama'a, masha Allah dai, sai kun je gidan Irfan yawon sallah jama'a kwa ganta fans. Irfan ya biya musu kuɗin kujera, shi da matansa suka tafi aikin umara, kafin kuma aikin haji in ya zo ya sake biya musu, dan yana da wannan niyyar. To mu dai sai dai mu ce Irfan, Allah ya ƙara haɗe maka kan matanka, Allah ya ƙaro arziki da 'ya'ya masu albarka. Tunda gida ya fara cika, Allah haɗa fuskokinmu a Maka in an je mu haɗa a can. Bisalam, nan muka zo ƙarshen cikin littafin.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.